Mu a ƙaramar hukumar Sumaila ba za mu taɓa yin wani abu wanda babu matasa a ciki ba.
Kai ku bani kiɗan zaki sadauki.
Baban Naira na ɗaya.
Ilahu ya ƙara.
Masha Allah. Mun gani kamar kina cikin wayanda suka amfana da wannan shi tallafi na empowerment da wannan rabu yake, haka ne?
Eh, haka ne.
To masha Allah, me zaki ce game da wannan alkhairi da ya muku?
Mu ba abin da za mu ce da Baban Naira kan sirrin lafiya na mana sai godiya, Allah saka da alkhairi. Abin da yake nema na alkhairi Allah ya bashi.
Allah, kamar na ga kana cikin wanda suka amfana da wannan tallafi na kuɗi da aka bayar.
Eh, gashi kamar yadda kake gani. Ina guban kuɗi har kimanin.
Masha Allah.
Za mu ce ga wannan zaɓu da cika masa burukansa da ya shafi. Muna godiya, muna godiya sosai.
Masha Allah, dan Kwajala ne, madalla. To kamar yadda na ga a cikin wannan empowerment da ake yi, sai na ga kamar kana cikin wanda suka amfana, haka ne?
Eh, gaskiya ne.
To me zaka ce da shi wannan rabin da ya maka wannan abin arziki ba tare da sanin ka ba?
Honorable, abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai mun san me yi ne. Ka fara kura.
Dan aike ne idan ya je shi. Ina tabbatar muku matasa, mu a ƙaramar hukumar Sumaila ba za mu taɓa yin wani abu wanda babu matasa a ciki ba. Da wannan dalili muka kawo kuɗi naira 3,700,000, za mu rubuta, za mu raba matasa a matsayin tallafi mazaɓunmu 11.
Allah saka ba haka.
Gwagwarmaya an ba su wannan tallafi. Sannan akwai tabarmi da muka zo da su guda 46. Za mu duba mu gani masallatanmu waɗanne ne suke da buƙatar tabarmi, mu taimaka musu. Wannan empowerment da muka yi ba yana nufin mun tsaya kenan ba, daga nan har Allah ya kai Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shugabancin Najeriya. Domin abin da ya sa muke yin empowerment, koyi ne da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ita gwamnati faɗi ce da ita, wani gwamna ya sani zai taimake shi, wani shugaban jam'iyya ya sani, wani kwamishina ya sani. To mu ma a matsayin mu na ƙasa sai muka ga cewa ku ne abokan gwagwarmayar mu, da ku muka dinga faɗi tashi wajen zaɓen mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ku muka dinga faɗi tashi wajen zaɓen sanatan DCL Hausa. Yau idan muka ce mun bar ku, mu ba za mu taimaka muku ba, za a zama cewa bakin cikin yayi yawa. Ga bakin cikin mun yi wani halacci, ya zo ya nuna mana cewa shi ba zai mana halacci ba, kuma ko ga bakin cikin ba a taimake ku ba. To bisa wannan dalilin ni na yi alƙawarin cewa lokaci zuwa lokaci, in Allah ya so ya yarda, duk abin da Allah hore mu a kushin gwamnati, zan dinga tara matasa 'yan uwana na ƙaramar hukumar Sumaila, ina ba su daidai gwargwado. Kuma wancan lokacin an yi wannan tallafin a cikin ƙaramar hukumar Sumaila, wannan lokacin mun dawo na yi a mazaɓata ta Magami. Ina tabbatar muku insha Allah nan gaba zan ɗauki Rimi ko Gediya ko Masu ko Gani.
Allah saka ba haka.
Su ma na je na kai musu tallafi da matasa gabaki ɗaya, domin mu ƙaramar hukumar Sumaila tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya. Tsarin Kwankwasiya ne ya shafi kowa ƙaramar hukumar Sumaila. Don haka ina jan hankalin ku matasa. Ina matasa? Ina matasa? Ina jan hankalin ku, ina yi muku nasiha, ku tsaya akan doron layin Kwankwasiya, domin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wallahi kullum ba shi da wata magana da ta wuce magana mata da matasa. Kullum ba shi da wata magana da ta wuce magana mata da matasa. To an ce ka saka alheri da alheri, kamar yadda wayancan mutulawa suka yi mana, mu.
Kullum tun da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana magana cewa a taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila, mu ma muna koyi da shi.
Kana tare.
Za mu ci gaba da taimakawa al'ummar ƙaramar hukumar Sumaila. Babu dare babu rana, sai inda Allah ya sa muka tsaya. Kuma kan wannan tsari na Kwankwasiya, mu muna tabbatar muku, jiya a ciki muke, yau muna ciki, gobe ma za a ce ma Kwankwasiya babu gudu babu ja da baya.
Wanda mai girma kansilan lafiya na wannan karamar hukuma ta Sumaila yake bada ne kuɗi na kuma kuɗi har naira 3,700,000, wanda kuma tabarmi da ya kawo a masallatai.
Amana, amana, Najeriya, Najeriya, Kano fa, Kano fa, wani abban, wani abban, Kwankwasiya, amana, amana, Najeriya, Najeriya, Kano fa, Kano fa, wani abban, wani abban, wani abban, wani abban, Kano ta Kudu.
Abba gida gida, Abba gida gida, Abba gida gida, Abba gida gida. Sai abin jagora ya ce.
Wallahi ban ji ba.
Sai abin da jagora ya ce.
Eh? Kano ta Kudu. To kujerar da muka zaɓa ba.
Kwankwasiya, Kwankwasiya, amana, amana, Najeriya.
Sai dan amana. Sai
Kwankwasiya, amana, amana, Najeriya, Kano, Kano ta Kudu. Sai abin da wa ce? Shi wannan da kai ɗin fa. Sumaila ta kai majalisar jiha. Sumaila. Majalisar jiha. Majalisar jiha.
Mu alhamdulillah, a wannan tafiya ta mu ta Kwankwasiya, musamman a wannan karamar hukumar tamu ta Sumaila, a wannan mazaɓa tamu, gaskiya an riga an kankaro mu, domin mun riga mun tura wakili na gari, domin mu muna auna nauyin mutum, mun kuma auna nauyin wannan bawan Allah, mun ga nauyin sa ba na wannan kujerar bane, ya kamata a ɗaga shi.
Da girma kamsilan lafiya da Baban Naira Ɗinta a sauran matasa na mazaɓar Magama da masu mai da baki ɗaya, assalamu alaikum. A kamar yadda mai jawabi ya ce, yi jawabin godiya, jawabin godiya ya kamata. Dan a tarihin Kwankwasiya, mu dai a Sumaila ba da kuma irin wannan abu. Da mun saba a je Sumaila hedikwata, ashe yanzu daga Sumaila sai Magami. Daga Sumaila sai Magami. Wannan abu alfahari a gare ni da dukkan wannan Magami. Ita adawa kowa in ya haɗo ya haɗo, da mun kawo wa gida ake yi. Kuma yanzu gidan ce ta samu. Mu babu abin da za mu ce a al'ummar mazaɓar Magama sai dai godiya. Dan wannan abin kamar ɗan Magama aka nuna. Da sa ake cewa za a je wani gurin a yau, gashi an zo Magama an yi. A kamar yadda wani ɗan taliki yake hidima a harkar Kwankwasiya, muna masa addu'a babu dare babu rana, Allah ya ƙara mara ƙarfin gwiwa, Allah ya kawo masa babban rabo wanda ma ba kowa da yake a kansa. Wannan ɗan taliki muna masa addu'a Allah ya sa to amma dai ba zai yi shi. Kuma akwai lokaci.
Wani abban, wani abban, Kano ta tsakiya, Kano ta Kudu, Kano ta Kudu. Shi wancan ya dawo kenan. Ya dawo kenan.
Ƙara. Sumaila da ta.
Yawa ƙaramar hukumar Sumaila. Yau gashi kamsila ya zo mazaɓarsa, zai yi abin arziki, zai yi 100% da mata da matasa. Ga a cikin matan da za a yi wa tallafi.
Sumaila, Sumaila, Sumaila.
Maka san barka Sadauki.
Baban Nera na da zuwanka a yau an samu gyara. Harka ta lafiya Sumaila muna maka san barka Sadauki. Baban Nera na ta zuwanka a yau an samu gyara. Harka ta lafiya Sumaila muna maka san barka Sadauki.
Farko Allah ta'ala da ke mana mai iko da kowa.